Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatib lima sabaqa nasir al-haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi al-azim. Allahumma salli ala Fatimatu Zahra alaiha salam. Allahumma salli ala sayyida Khadijatul Kubra alaiha salam. Yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na wanda za mu kira shi da Fiqhun Ja'fariya, wanda an sami kiranye-kiranye na al'umma, musamman wanda suka fahimci mazhabin Ahlul Baiti. To dole in dai ka fahimci mazhabin Ahlul Baiti, dole sai ya kasance kana bin mazhabin Ja'fariya ne, wanda a shi ne za ka san hukunce-hukunce tun daga farko. In mutum ya zama baligi ne wanda ya kai munzalin na shari'a wanda al'amura za su hau kansa. To ala ayyi halin, abubuwa ne suka yi yawa sakamakon gurare tafiye-tafiye da wasu ziyarori da aka yi, sai ya kasance ba a fitar da wannan bidiyo ba. Insha Allah, daga nan da'irar Safinatun Najati, jihar Jigawa, Dutse. Insha Allah, da farko yayin da mutum ya kasance baligi ne mai hankali kuma ba mahaukaci ba, farkon abin da ya hau kansa, in ya kasance mazhabin Ahlul Baitin zai bi, farkon abin da ya hau kansa shine ya san hukunce-hukuncen shari'a. Tunda wannan ɗan ƙaramin littafi farko na 'yan firamare ne ma za a ce. To duk wanda ya fahimci mazhabin Ahlul Baiti da sauransu yanzu, to lallai wannan littafin ne ya fi daidai da shi, kuma ya dinga bibiyar shi. Kuma insha Allah za mu gani zuwa bayan sallah mu kammala shi. Da farko, hukunce-hukuncen shari'a ya kamata mutum ya sani. Shi mazhabin Ja'fariya mazhabi ne mai tsari wanda yake bi bisa tsari da jagoranci. Yanzu muka kalli wannan farkon abin na hukunce-hukuncen shari'a, a matsayinka na baligi wanda ka kai kasan kanka, to hukuncin shari'a za ya kamata ka fara sani guda biyar, wanda ba makawa ko me za ka aikata sai ka aikata daga cikin waɗannan guda biyar ɗin. Ba ta yacce za a yi rayuwarka daga safiya zuwa dare ka kwanta baka aikata abubuwa a cikin waɗannan guda biyar ɗin nan ba. Na farko a cikin hukunce-hukuncen shari'a akwai wajibi. Dole na farko sai ya kasance ka san wajibi. Menene wajibi? Na biyu akwai mustahabbi, abin da aka so kenan. Sai na uku akwai haram. Kowa ya sani haram, abin da babu kyau, za a ba da zunubi. Sai na huɗu akwai makaruhi, abin da ake ki. Sai kuma na biyar shine mubahi, halal kenan. To mu ɗauki guda ɗaya na wajibi kenan. Mai littafi ya ce dukkan wani aiki da baligi, abubuwan da ke da harshen Hausa za mu dinga yi saboda kowa Bahaushe ne. Ba burgewa ba ne ba mutum ya ta zabga Larabci ɗin, amma insha Allah wata rana in muka fara samun masu bibiyar mu Larabawan sai mu ta yi da Larabcin. Duk abin da wani aiki da baligi zai aikata, babu makawa sai ya siffatu da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda biyar da na ambata. Abubuwa guda biyar da na ambata su ne wajibi, mustahabbi, haram, makaruhi, sai mubahi. To tambaya shine, menene wajibi? In aka ce wajibi, ma'ana mun ɗau guda ɗaya kenan. In aka ce wajibi, wajibi shine abin da ake ba wa mutum lada idan ya aikata shi tare da neman yardar Allah Ta'ala, kuma ana azabtar da wanda ya bar shi. Misali kamar sallah, in ka bar sallah, ka bar azumi, aikin hajji ga wanda ya sami iko, sai zakka, sai bin iyaye da sauransu. To sai mu ɗauka, tunda muna batu ne na wajibi. In aka ce wajibi, wajibi ne, to wannan haƙƙin Allah Subhanahu ta'ala ne wanda in kai saba za a sa ma zunubi ne. Shi ba wani wai batu na ana so ko ana ƙi. Wannan kwata-kwata in ka bar wajibi ka samu matsala ne gurin Allah Subhanahu ta'ala. Shine farko kamar sallah. Sallah tana da mahimmanci. Kada kana bin mazhabin Ahlul Baiti da sauransu, ina ga wanda ake cewa Allah mun ce musu sallah da sauransu. Allah Subhanahu ta'ala ake wa sallah, ba wanda ake wa sujjada, ba wanda ake wa sallah sai Allah Subhanahu ta'ala shi kadai. An fahimta? To sallah ɗin nan guda biyar, sau biyar, daga asuba raka'a biyu, haka yake a mazhabin Ja'fariya. A zahar raka'a huɗu, magariba, la'asar raka'a huɗu, magariba raka'a uku, isha'i raka'a huɗu. Haka yake, sai ka cika waɗannan cif cif, wannan ka sauke haƙƙin Allah, abinda nauyi ya hau kanka a matsayinka na baligi. Sallah wajibi ce a mazhabin Ja'fariya, haka yake a fiqhunta. Babu wani wanda zai ce yau ya lamunce ma kar kai sallah. An fahimta? Kuma a mazhabin Ja'fariya akwai Ƙa'idojin da asuba adadin nafilar da ake mata, azahar adadin nafilar da ake mata, la'asar. So da yawa in an fahimta, duk da dai a cikin littafin gaba kawai wannan na kawo tsokaci ne, a cikin littafin a gaba za mu gani, tunda yanzu ana ɗora mutum ne a farko ya san ma hukunce-hukuncen shari'an ma, ya san akan me zai tafi. A gaba duk za mu ji sallar azahar nafila nawa ake mata a mazhabin Jafariya, ana mata nafila takwas kenan, ita ma la'asar ana yi mata takwas. To za mu ji kafin sallah ake ko bayan sallah, duka dai insha Allah a gaba. To kamar hajji, shi hajji wajibi ne ga wanda ya sami iko. Mutum ne kai ne ka sami ikon yi zuwa aikin hajji sai ka ƙi ka je, wannan ka saba Ubangiji, lallai kana da zunubi a kai. Sai kuma azumi. Azumi muna cikin azumi yanzu, kuma akwai waɗanda a azumin za su dinga wasa da azumi ɗin. Sai mutum sai cikin azumi ya zo sannan zai ƙirƙiro ulcer, sai azumi ya zo zai ƙirƙiro kaza kaza. Amma in ba azumi ba ne ba, yana ta ci, zai iya daɗewa ma bai ci abinci ba. Amma in azumi ya zo sai su kawo ƙirƙire-ƙirƙire. To ala ayyi halin irin waɗannan abubuwan abubuwa ne na dubawa. Azumi wajibi ne ga mutum, aikin hajji ga wanda ya sami iko wajibi ne, sai kuma sallah. Sallah wajibi ce a mazhabin Ja'fariya. Wayannan da abin da na lissafa muku haka suke a cikin mazhabin Ja'fariya. Sai zakka, ba da zakka wajibi ne, in ka ƙi ka saba Allah subhanahu wa ta'ala. Sai kuma bin iyaye. Bin iyaye haka yake, Allah subhanahu wa ta'ala kowa ya sani cewa duk wanda yake bin iyayensa a mustawa na daidai kenan. Akwai ɓangaren iyaye akan saɓon Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ba za a ce za a bi su ba, sai dai a lallaɓa su. Shi ma in ya kasance saɓon Allah subhanahu wa ta'ala ne, ba fitina za ka yi musu ba, ka zage su kai kaza, a'a, sai a lallaɓa su. An fahimta? To bayan waɗannan ai akwai wasu wanda ya kasance abubuwa wajibi ne ko wajibi ne, kamar mace ta bi mijinta wajibi ne akan mustawa na wannan wanda za mu ce na daidai, kusan yana tafiya ne da bin iyaye. Mace ta bi mijinta wajibi ne. An fahimta ai? Akwai abubuwa da dama mustawa, akwai abubuwa da dama wanda muka san wajibi ne ma'ana, amma wannan mai littafi dai iya kusan waɗannan ya kawo. Amma na san insha Allah a ƙofa buɗe take, tunda akwai tambayoyi wanda za a iya turowa kuma za mu amsa. Amma wannan mun ɗan ba da karatun ne, za mu gani shin yaya fahimtar mutane akan wannan sabon karatu da muka fara insha Allah. Sai abu na gaba, tunda mun fahimci wajibi, sai na biyu shine mustahabbi, abin da aka so. Sai aka ce menene ma'anar mustahabbi? Mustahabbi shine aikin da ake ba wa mutum lada a kansa idan ya nufi Allah ta'ala da shi, amma ba a yi masa uquba idan ya bar shi. An fahimta? Ba a yi wa mutum uquba idan ya bar shi. Amma abin da nake so ga mutane, shi mustahabbi a mazhabin Ja'fariya kusan ana yin shi ne, ba a barin shi. Duk abin da zai kusanta ka ga Allah subhanahu ta'ala, je ka yi shi. Ma'ana shi in muka fahimci wannan mustahabbi abu ne wanda a mazhabin Ja'fariya an fitar da hukuncinsa ne saboda ya kasance a fahimci tsarukan, amma lallai in dai Ja'fariya kake yi kana yin shi, dole ma za ka yi shi saboda ai kusanci ga Allah ne. Shi ne aka ce ma'anar mustahabbi shine abin da bawa yake yi baligi wanda zai kusanta shi ga Allah subhanahu ta'ala, kuma zai ya nufi Allah ta'ala da shi, amma ba a yi masa hukuma in ya bar shi. To kai kuma ya za a yi ka bar shi abin da zai kusanta ka ga Allah subhanahu ta'ala? To shine sai kamar me? Kamar kiran sallah. Kiran sallah akwai so da kiran sallah ba wajibi ba ne. So da yawa wa'inda in za mu yi sallah ko a gidaje da sauransu, a gida misali ba masallaci ba, ai kaga ba sai ka tsaya ka kira sallah ba. Allahu akbar, Allahu akbar, ka kira sallah. Kaga wannan mustahabbi ne kai, amma ma'ana misali ina nufin da yawa mutane ai ba sa yi dama cikin gida ka kira sallah, in ka yi ba laifi ba ne, amma mustahabbi ne. An fahimta? Sai ta da iƙama. Ta da iƙama ba wajibi ba ne ka ta da iƙama a mazhabin Ja'fariya, haka yake. Amma me iƙama ya kamata a yi ta, misali kamar in za ka yi nafila. Ai in za ka yi nafila kawai Allahu akbar za ka yi kai sauransu. Ko an fahimta? An fahimta kenan. Duk da dai na san akwai tambaya da za ta zo a nan. Sai kuma ƙunuti a cikin sallah. Alƙunut haka da ake yi bayan ka yi sallah, ka yi raka'a biyu, ka taso daga ruku'un raka'a biyu, ka ɗaga hannu haka ka yi addu'a. Alƙunut kenan. Shi ma misali mustahabbi ne, amma abin da ake so ne a yi, kai za ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ai. Ala ayyi halin an fahimci wannan bayani da na yi akan mustahabbi. To akwai abubuwan da dama da yawa mustahabbi ne, ko ba ne haka ba ne, abin da aka so ne, kamar tsafta, saka kaya masu kyau da sauransu. Duka wannan zai kasance kamar Mustahabbi ne, kamar ya kasance mutum ya dinga tsarkake jiki. In ke mace ce, ya kasance ke kasance cikin tsafta, duka wannan ya kasance mustahabbi ne. In mutum ya kasance misali yana tafiya akan hanya, ya ga abin da zai cutar da mutane, ya ɗauke shi, abin da aka so ne. In ya ga dutse wanda zai cutar da mutane ko ƙaya, ya ɗauke, abin da aka so ne. Sai kuma kamar to insha Allah dai bakar ne ta buɗewa, kamar yadda na ce shi ma wancan na wajibi za mu bar shi iya haka. To wannan na ma ƙara wa mai littafin abubuwa ɗin, bai ma kai ga abubuwan nan ba. Sai mu je na gaba. Menene ma'anar haram? Haram shine dukkan aikin da ake azabtar da mutum a kansa kuma ake ba shi lada idan ya bar shi da nufin neman yardar Allah Ta'ala, kamar ƙarya, sata, caca da cutar da mutane. Ma'ana ita shi wannan haram shine hukunce-hukuncen shari'a na uku. To menene shi ɗin? Shine aka ce shine abin da ake azabtar da mutum a kansa kuma ake bashi lada idan ya bar shi. Ma'ana in ka bar zunubi ma akan baka lada. Ga shi zahiran kaga zunubi ne kirikiri, kaga zunubi ne misali kirikiri, kaga kana da damar cutar da mutum, kana da damar sai kuɗi aka baka ajiyar kuɗi ko wani abu, kana da damar cutarwa fa, amma sai ka haƙura saboda wai ka tuna Allah Subhanahu Ta'ala. To lallai Allah Subhanahu Ta'ala lallai ya alƙawarin zai baka lada. Kai ne kaga waya misali an wullar da ita, kana da damar cinye ta, amma sai kai ƙoƙari, kai ƙoƙari ka kira mai wayar, aka haɗa ka haɗa shi, aka bashi wayarsa. To kaga wannan Allah Subhanahu Ta'ala zai baka ladan wannan, mai ka kusanci Allah Subhanahu Ta'ala ne da abin alkhairi ko? To mai littafi ya kawo ƙarya. Ƙarya mece ce ƙarya? An ce ma ƙarya kala kala ce, ko akwai ƙarya hawa hawa ce, wai akwai ƙarya ta gari. To ita dai ƙarya kamar yacce aka sani, ga zahiran ga abu ya ce yake, sai ka juya ka ce ba haka yake ba da sauransu. Kowa ya sani duk wanda ya ƙarya ya kasance haram ne kuma za a baka zunubi. Sai sata. Sata ka ɗau abin da ba naka ba. Kai ne ka ga wani ya aje abu ko ka haura gidansa, sata abin da ba wannan ba ne. Sai caca. Mecece caca? Shine duk abin da za a sa, dukkan wani abu da za a zo a ce an sa kuɗi ko an sa wani abu akan in aka yi gasa, in wani na ɗaya ko na biyu ko na uku za a bashi kaza, caca ce. Kar na buɗe karatun tunda muna mazhabi ne na Jafariya kuma muna daidaita abubuwa ne. Akwai abubuwan da da yawa ana yi caca ne, da yawa caca, sai dai ba mu san wace caca za a ce ba. In dai za a sa kuɗi ko wani kyauta a ce in wane ya zo ta kaza za a bashi kaza, ba wai a zo a raba wa kowa ba. Misali sai aka yi abu dan hazaƙar yara ko ɗalibai, sai a zo a raba wa kowa, wannan shi kenan. Amma in dai kasance an yi dan wane kaza, to caca ne. Ba wai ana nufin caca ta karta wadda wannan ba ma ba a zo ma musu wannan ba, wannan kowa ya san cewar da abin da zai wani, amma a caca haramun ce. Sai kuma da cutar da mutane. Cutar da mutane kala kala ne. Kai ne ka san cewar waccan bishiyar a ƙasan bishiyar mangwaro ce, sai ka je ƙasa ka yi kashi ko kai wani abu daban, ka cutar da mutane suna amfana. Cutar da mutane kala kala ne da yawa. A kan hanya za ka cutar da mutum, kai ne mai mota, kai kana takama kana da mashin ne, kana cutar da mutane. To duk wanda ya cutar da mutane, lallai lallai Allah Subhanahu Ta'ala zai ba shi zunubi. Lallai lallai haramun ne cutar da mutane a kowane fanni. Ka cutar da mutum haka kawai saboda kaga kai kana takama kana da shi ko kana da wani abu, kai wani abu da ya saba haka, lallai cutar da mutane haramun ne. Da sauran abubuwa, akwai abubuwa haram kala kala ko mace ta fita ba izinin miji haram ne, ka shiga gidan mutane ba sallama haram ne. An fahimta? Gashi nan dai abubuwa kala kala, haramun rututu yana da yawa. Duk da dai na ce ba na ta kawo iya na mai littafin, saboda in aka fahimci karatun za mu gani, sai a tambaya, za a iya ba da tambaya, ƙofa buɗe take a ƙara mana abubuwa insha Allah. Sai abu na huɗu, makaruhi. Makaruhi shine abu na huɗu cikin hukunce-hukuncen shari'a guda biyar na mazhabin Jafariya. In muka karanci makaruhi sai mu ce abin da ake ki. Shi wannan makaruhi abin da ake ki ne. Mun ji me mustahabbi, abin da ake so ne. Makaruhi shine abin da ake ki. Makaruhi shine abin da ake saka wa mutum, saka wa mutum akan barinsa. In ka bar shi za a saka ma, amma ba a azabtar da shi akan yinsa. An gane? Ba a azabtar da mutum akan yinsa. Misali menene kamar me da me makaruhi kenan? Menene me makaruhi? Abin da ake ki. In baka yi ba, Allah Subhanahu Ta'ala zai farin ciki da haka.
An fahimta? In kayan kuma shi kenan ba yabo ba fallasa. Amma a mazhaban Jafariya kwata-kwata ba za ma ka yi shi ba, makaruhin ba za ka yi shi ba. Saboda ma'ana in ka yi sai ya kasance me ai da abin da zai dan sa matsala tsakaninka da Ubangiji, kai kanka ba ka so ka fara yin shi ba. An fahimta? Misali, me misalin makaruhi? Abin da ake ƙi ne. Ga abubuwa nan sosai da ake ƙi, kamar misali, kamar ka tara gashi a matsayinka na namiji, ka tara gashi buzuzu buzuzu, ka ƙi ka gyara. Abin da ake so ne ka gyara, amma sai ka ƙi ka gyara, ka bar shi haka da datti da sauransu. Abin da ake ƙi ne wannan. Lallai in ka gyara al'amuranka zai fi kyau ko? Abin da ake ƙi ne ka kusanci Allah subhanahu ta'ala ka yi sallah cikin misali datti, ma'ana ba da tsaftataccen kaya ba. Abin da ake ƙi ne. An fahimta? Abin da ake ƙi ne ya kasance mace tana ɗaga muryarta tana cikin gida. Duka wannan abubuwan da ake ƙi ne. Abubuwan ma da ake ƙi ɗin gaskiya suna da yawa matuƙa, amma dai ala ayyi halin iya irin waɗannan abubuwa, duk abin da mutum ya san cewar Allah subhanahu ta'ala bai san su, baya jin daɗin su, to ya kamata a kiyaye. Sai na gaba shine mubahi, shine na biyar a cikin hukunce-hukuncen shari'a. Mubahi shine halal. Mubahi fassararsa shine halal. To menene ma'anar mubahi? Mubahi shine abinda ba a azabtarwa a kansa kuma ba a saka wa mutum a kansa. Ma'ana wannan can ta matse ma ne kawai a hukunce-hukuncen shari'a a nan Ja'fariya. Wannan mubahi shi can ta matse ma ne, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama kar ka yi, in ka ga dama duk abin da ka ga dama ka yi. Shine kamar cin abinci. In ka ga dama kar ka ci abinci, lallai kanka ka cutatar. In ka ga dama kar ka sha ruwa. Shine kamar ci, sha, bacci ma in ka ga dama kar ka yi, ka yi ta guje-guje a duniyar nan. Sai kuma barci don hutawa da sauransu. In ka ga dama kar ka yi, kai ka tsaya haka. An fahimta? To ala ayyi halin kusan wa'annan su ne hukunce-hukuncen shari'a guda biyar: wajibi, mustahabbi, haram, makaruhi, mubahi, wanda yake a mazhabin Jafariya. In dai kai baligi ne mai hankali, dole sai ka siffantu. Kenan kusan karatun da dama muka fara kenan, wannan hukunce-hukuncen shari'a kuma muka buɗe shi guda biyar. To insha Allahul azim mu haɗu da ku a shiri na gaba. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, shi zai sa muna ɗora ci gaban karatun za ku gani. Ma'ana za mu ɗora asalin addini, wani addini ne daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allah a fiqhun Ja'fariyya. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi tayyibin tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Daga ni na ku almajirin ku Sidi Abu Narjisa, wakilin Safinatun Najati, jihar Jigawa, Dutse, ƙarƙashin jagorancin Maulana Sidi Sharif Al-Alawi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.